In ma kana tunanin cewa wani ya iya zance, ta nan ne zaka iya gane gaskiya, kan cewa saboda baligi ne, saboda fasihi ne. Allah ya gaya mana kan cewa wato ainihin wato idan suna magana, wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu humul adu fahzarhum. Haka Allah ya ce humul adu fahzarhum qatalahumullah qatalahumullah ay la'anahumullah. Ka duba ka gani, Allah ya ce idan ka gansu, in ka ga jikinsu munafikan nan za su burge ka. Me manzo Allah ya faɗa kan khawarij? Sun fi kowa iya karatu. In ka ga sallansa sai ka daina wa. To in ma kana tunanin cewa da wannan zaka rudu don ka gane wai a ta nan ne ake gane wanda yake kan gaskiya, wani ma da tawalu'un ƙarya a ta ai wani mai wanda tawalu yake gane cewa wani yana kan gaskiya. Amma ga sunan wani yana cewa da karatu ne. To gashi na annabi ya ce khawarija sun fi kowa iya karatu. Annabi ya ce in kaga karatu, in suna karatu sun fi kowa iya, amma karatun bai wuce makoshin su. In kaga sallar su sai ka raina naka. Amma annabi ya ce fita suke daga addini kamar yadda kifiya, fiye da yadda kifiya ke fita daga maharbanta. Ka duba ka gani, khawarij annabi ya sifanta su haka, kuma gashi ya sifanta munafikai wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamu. In ka gansu zaka ji abin ya burge ka, yanayin sifar su da shigan su zai burge ka. Wa in yaqulu, da za su yi zance, tasma li qawl, zaka so ka saurari jawaban su. Amma Allah ce ka annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Matsorata ne na ƙarshe. Duk lokacin da suka je kuwa sai su ɗauka da su ake. Allah ya ce humul adu fahzaruhum. Allah ya ce maƙiya ne na ƙarshe, ku yi takatsantsan da su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. To idan muka duba a nan wajen yana ƙara hazzara mu, musamman ya ce a wannan zamani, saboda wannan zamani mutane sun ruɗu da hayaniya ba ilimi ba. In ka fi kowa iya hayaniya, ka fi kowa iya sakin zance da balagan zance, ba sai a ce wani mai ilimi ne. Amma Allah ya ƙarya ne. Da ya zo an haska shi da tucila da ilimi, da an zo an haska shi zai gane cewa wallahi kwanko ne. Kuma su masu abin suna gane cewa ƙarya yake, ba karatun yayi ba, kuma ba ilimi yake bayarwa ba. To shi yasa kamar yadda Hausa suke cewa wai a daɗe ana yi sewa. Kuma daga cikin abin da mutane suke ruɗuwa da shi shine su tsaukan sai an ce wani batacce ne, wai dole sai an ji ya ce shi batacce ne daga bakinsa. Kun lura? Ba haka ba ne. Ai shi wanda yake kan bata ba zai taɓa yadda ya ce shi batacce ba ne, ba kuma zai taɓa yadda ya ce muku yana kira ne a hanyar bata ba. Ba suna ne bai ce du'atu ala abwabi jahannama, kira suke zuwa ga ƙofar jahannama. Eh, na ce misali dan wani ɗazu kwanaki na ga wasu ɗauko wani bidiyo ta bayan wannan hukuncin da aka yi ta Abdul Jabbar, sun ɗauko wani bidiyo da yake yaban manzo Allah. Sai suka ɗauka wani bidiyo ne mai minti 2 da wani abu, sai suka ɗauka suka ɗora. Yanzu wa a ce wannan shi ke zagin annabi, a ce wannan ya zagi manzo Allah. Ku duba yabo da yake kuzuzuta manzo Allah. Sai na ce ƙarshen yabo shine Abu Talib, ko kuwa? Amma ina ya tafi? Wuta, saboda bai bi manzo Allah ba. Domin gashi ya ce rabitu bi anna dina Muhammadin min khairil abyadil bariyati dinan, wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassalu fi turab dafina. Yace wallahi na yarda addinin annabi ya ku kowane addini sarki. Eh, ya ce wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim, wayannan kafiran ba za su iya zuwa da duk taron su, ba za su iya maka komai ba inda ina raye, hatta uwassalu fi turab dafina, sai in ƙasa ya rufe mai ido. Wannan fa Abu Talib yake faɗa manzo Allah haka kan cewa ya ci gaba da da'a, ba wanda zai taɓa shi. Amma ya mutu, Allah ya ce kare nema masa gafara saboda bai mutu da imani ba. To ka yabi manzo Allah, to in yaban manzo Allah ne ba ana samun kafirai masu yaban manzo Allah ba yanzu. Akwai wata mata ma a nan Najeriya, Kirista ce, ta yaban manzo, ta yi waƙa mana yaban manzo Allah, kuma bata musulunta ba. Wannan sai ya zama dalili na cewa wane eh kaza ne. Shi fa wanda yake bata zai batar da kai, ƙofar rabo yake ba jahilai. Sai zo sai ya ja kai ma shigo shigo ba zurfi, sai ya zira ka. Fir'auna ma ya fi kowa banna a duniya, domin Fir'auna ba kafirin da Allah ya dinga ambatansa a Najeriya a cikin Qur'ani kaman Fir'auna, ya dinga ambatansa da irin laifukan da yake aikatawa. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu mi ala fir'auna ashadda al'azab. Amma Fir'auna duk da batarsa sai da ya kalli Annabi Musa, ya kalli jama'an, ya ce musu wa qala fir'aunu dharuni aqtulu Musa.
Falyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum, sai ce me? Aw an yuzhira fil ardi fasad. Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Fir'auna cewa yayi ku banda zan kashe Annabi Musa ya kira ubangijinsa in ya isa. Sai ce dalilin da yasa zan kashe shi saboda ina tsoron ya canza muku addini ko ya yada fasadi a doron ƙasa. Fir'auna ya da shi ba ce ne? Kaga a nan yana faɗa cewa zai yana tsoron Annabi Musa kai canza musu addini. Sannan kar Annabi Musa ya yada banna. Tsakanin Annabi Musa da Fir'auna waye mabannaci? Amma kaga yana tura ma, yana so ya wawantar da hankalin wawayen cikin su domin mutane su yadda da shi. To haka galibi batattu suke yi. Wai za ka lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. In ka ce musu kasi banna, kasu raba kan mutane, kasu yada fasadi a doron ƙasa, sai su ce ai su gyara suke yi. Ba haka yake faɗa ba, cewa yake ai gyara yake, ta ci hadisan annabi yake daga miyagun maganganu, miyagun abubuwa, ko ba haka ba ne? Ai haka yake faɗa. An gobe bai da cewa zagi annabi ba. Jahilan da suke da'awar jahilci da masu son rai su har gobe ba su yarda cewa yawa ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma alhamdulillah masu ilimi da suka san me ake magana, ko fa maballin manzo Allah ka taba, ko ita kaba ce tafi hukuncin kisa ne akan ka. Ko gashin manzo Allah ka aibanta sai an kashe ka, bare shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bare ka zo kana ta wani shiririta a cikin wannan bidiyon ta minti 2 da wani abu. A cikin yaban ma akwai kuskure a cikin ta. Dan sai da ya zo ya ce wai gemu manzo Allah ga ta nan share share ba kaman bunsuru ba. Ya za a yi kai haka ka sifanta annabi ka ce ba kaman bunsuru ba? Ai sai ka ce gemun shi sare, babu balaga, babu fasaha a cikin yaban ma. Ai bai kamata ka kama maganar ma bunsuru ba, ana maganar manzo Allah. Ai ba wani kwatantawa kawai, ai gaba ɗaya shi annabi sallallahu alaihi wasallam back and front ɗinsa ba wani abin da zaka duba ka ce bai yi kama da kaza ba, a'a, sarai yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa na ji daɗin abin da wannan bawa Allah ya ƙoƙarin da yayi. Gashi na wani malamin dan Tijjaniya ana ce mishi Malam Abubakar Matsatai. Ai kun san da shi aka yi wannan zama. Zaman da aka yi da shi da alhamdulillah ya taka rawan gani. To da aka zo maganar yake hukunci, wasu daga cikin 'yan Tijjaniya sun ce siyasa ce. Amma shi ya fito ya ce ƙarya suke yi. Su fa da su aka zama, su suka bibiye shi, suka san me ya fi faɗa. Ya za a ce siyasa ce? Ya yi mayar da martani zuwa ga limamin Central Mosque. To sai wasu suka taso masa. Akwai wani ɗan kanzaginsa wa Muniru Koza. Shi kuma ya taso yana caccakan shi wannan Malam Bakar Matsatai. Shi kuma Malam Bakar Matsatai ce shi ba Tijjaniya ne ba a gabansa ba. Shi manzo Allah ne a gabansa. Sallallahu alaihi wasallam. Shine magana. Kaga su tun da Tijjaniya ce a gabansu sun ce siyasa ce. Tijjaniya ce da malaman su shine a gabansu. Da haka tunda akwai 'yan izala a ciki, to gwamma ma a ce siyasa ce kawai a rushe abin. Su ne damuwarsu. Ba wani abu ne kawai a ciki, tunda akwai 'yan izala a ciki, su ma ai suna zagin annabi. To saboda haka magana aka zo aka na ji daɗin jawabin ba jawabi yayi na minti 10 ɗazu na gama sauraron sa. Wallahi alherin Allah ya kai masa. Alherin Allah ya kai masa. Wala Bakar Matakai, alherin Allah ya kai masa. Ya san me ya kamata. Amma wanda suka ga Tijjani a ce a gaban su ba manzo Allah ba, su je su yi ta yi, za mu haɗa a lahira. Za su gaya ma Allah cewa gashi abin da suke yi. Wallahi Allah ta'ala ya faɗa yake cewa wallahi wallahi Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna mi ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbi'ukum. Duk ku gama magana siyasa dai sai an je gaban Allah za a duba a gane suwa masu siyasa. In dai mutuncin manzo Allah za a sariyar a siyasantar da ita, to kowaye wannan zai zo ya gaya ma Allah. To ita ce jawabin. Saboda haka yayi ƙoƙari gaya, kuma wallahi mun jinjina masa. Dama abin da muke zargin su da shi akwai wannan kungiyancin, satin da gabata abin da muka faɗa kenan. Kungiyanci suna yin ta in dai akan malaman su ne, ba abin da ya dame su kan manzo Allah. Haka za su fito su kare malaman su, su kare mutuncin malaman su, ko da kuwa za su saryar da wato mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi a banza. Sai ka faɗa maka ce ko ma siyasa ce, mun gode ma Allah da irin wannan siyasa, ai ma da ko da ita. Ko kuwa siyasar da za a yi amfani da ita a kawo ƙarshen mai taɓa mutuncin annabi. Wallahi tallahi malam, wani kalma da na ga wani kirista ya min comment da ita a Facebook ya so samun rai. Sai da na ƙara tsine ma Abdul Jabbar saboda wannan kalmar. Kawai sai na ga yayi comment yana cewa Abdul Jabbar fa has make everything clear to us. We know, ya ce ai we know that Muhammad snatching people's wives. Abin da ya faɗa kenan.
Annabi Muhammad yana kwacen matan mutane ba tare da ya aure su ba. So Abdul Jabbar ya mai da abubuwa ya clear, sun gano yanzu. Wallahi kalmar da ya faɗa kenan. Yanzu wannan cin mutunci a ce Kirista shi ba ya samu abin faɗa kan Annabi dalilin wannan mutumin, kai ba za mu tsine masa ba. Har wani ya zo ya ce kaza kaza, shi da moshe siyasa aka yi, shi ba ma mutuncin Annabi. Allah ya kiyaye. Wannan ita ce abin da malai yake nuna mana, kar kowa, ba kowa ne zai faɗi magana ka ɗauka kai ta jawabi aka ta ka ɗauka ka yadda da ita ba. A ta iya yiwa mutum ya zo ya magana kaɗan kuma faƙihi ne. Wa rubbama yakunu kalamuhu kathiran, ta yi wa mutum ya zo ya dinga zance.